Welcome to Voice of Hausa Novels, your home for captivating Hausa stories. Join us as we bring your favorite characters to life. Don't forget to subscribe. Thank you.
Masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban labarin Sugar Mummies kashi na 17, sai ku biyo mu. Zaman waje ɗaya ya dame ta, ga masu aikin da aka kawo mata wasu 'yan ƙauye da su, ga girman kai ba zai bar ta ta bi ƙazaman 'yan aikinta ba. Don haka holewa dai ya gagara yiwa. Kullum tana trying number Ahmad don ta zazzage shi, ta ci masa zarafi, amma bata san me yasa ba san ba ta samunsa. Don haka sai dai ta ƙarashe sababinta akan 'yan aikinta ko ta kira sauran yaranta ta yi musu ƙorafi, haƙuri suke bata. Sannan sun ce idan sun zo hutun azumi za a haɗu, sai a ji dalilin da yasa ya saka mata takunkumin. Ai suna faɗin maganar haɗuwa a tattauna matsala sai ta diriri ce ta ce fafur ba ta son jin maganar haɗuwa. Su ba yara ba ne. A nan suka gane ko me Ahmad ya yi solution ne wanda yake kan daidai. Don haka ma suka daina takura masa da maganar hajiyarsa. Sannan a hankali Ahmad ya shafa watanni 6 bai zo Neja ba. Wannan abu sabo ne a cikin halayyarsa. Hajiya Karima ta zama tamkar mutuniyar kirki. Daga zaman ɗaki sai kallon TV, sai kuwa in ta gaji ta je gadin ta karanta jarida kamar tsohuwar professor. Abinci dai kalar wanda take so take ci, amma babu adequate exercise, don haka ƙafafuwa suka fara ciwo. Kullum ita kenan sa house girl ɗinta suna matsa mata ƙafa, ana shafa mata man zafi. Kullum bala'inta duk Ahmad ya ja mata. A ƙauye kan babu wani sauyi ko ci gaba daga halin kuncin da iya take ciki. Gadon Sunuratu ne sarki ya amsa ya cinye, da ya tabbatar ya ƙare kuma sai zaluncinsa ya daɗu. Kullum fitinar safe daban, na yamma daban. Bata taɓa tanka masa ba sai ranar da Nura ya bar gidan har dare bai dawo ba. Ta je ta samu sarki da maganar a je a nemo sa, ya ce bai san maganar ba. Wai ai Nura ya daɗe da ganewa zai lalace ne, don ana yawan shaida masa an gansa da marasa ji, don haka yana can yawon iskanci ba zai ɗaga hankalinsa ba. Bata taɓa musu ko su yi musayar miyau ba sai a ranar. Ai kuwa ta zari mayafi a igiyar shanya, "Malam, na je neman yaro na." Zamani mai wuya, tsawa ya daka mata, "Babu inda zaki je. Sai dai fa ku yi haƙuri, yanzu 10 shaura, yaro na bai taɓa kaiwa war haka bai dawo gida ba." Ta sa kanta a hanyar zaure. "Talatu, Talatu, ni nake magana kike tafiya? To wallahi da kin fita a bakin igiyoyin aurenki, shegiya kandararriya." Tana ji ya ci gaba da ɗura mata zagi, ita dai ba magana ta fice bulayin neman ɗanta. Sako da lungu har wajen gonaki haka ta ringa haskawa da fitilar kwai, wai ko za ta riski gawarsa, amma ko mai kama da Nura babu. Gidansu iyayenta ta nufa tana kuka don lokacin 11 ta gota. Tana shiga tsakar gidan ta gansa kwanci a tabarma karauni, shi da tsohonta suna ta jan gwarti. Salati ta rabka, kenan ya zo nan ne zai kwana, bai sanar da ita ba, yasa ta ta damuwa har suka saba da mijinta. Maka masa duka ta a baya tana kwalla masa kira. Wannan dalilin ya farkar da babanta da Nura ɗin kansa. "Kai, kai, kai, lafiya dai, waye ne?" "Baba, ni ce." "Ai Talatu ke ce da tsakar daren nan, ina mijinki kuma?" "Baba, Nura na fita nema, ashe ya zo nan zai kwana bai gaya min ba." Tsaki ya ja, "Ai Nuruddini jaririn goye ne da zai bata? Gaskiya son yaran ki yayi yawa, Talatu. To ga Nuruddin ɗin, tunda kin gan shi sai ki wuce gida." Kunya ne duk ta ji ya rufe ta, kawai sai ta yi hanyar ɗakin mamanta. "Talatu, ya kina?" Dawowa ta yi ta tsugunna a gabansa. "Gani malam." "Maza je ki gida, gari ya yi shiru, kar ki ja mana magana." "Baba ai ya ce in na fita a bakin aure na, ni kuma na fita." Tafa hannu ya fara salati, "Aushi Inusan ya ce maki hakan?" Gyaɗa masa kai tai, "Ke kuma sai kika fitan saboda baki san darajar aure ba ko?" "A'a baba, fargaba ne." "Shikenan, shige gida, Allah ya kai mu gobe. Na sa a yi min kiran Inusan in ji ba'asi. Kai kuma Nura mu shiga ɗaki haka nan, dare yayi, sanyi zai fara sauka." Shi dai Nura wuki-wuki yake da ido, shi ya mamanta halin uwarsa na kulafuci ne har ya zo ya kwana ɗin. Washe gari tun jijjifi baban Talatu ya aika a yi masa kiran sarki, amma ya ƙi zuwa, har kwana 2 yana aiken bai zo ba. Sai ranar kwana na uku ya zo da daddare. Malam haƙuri ya soma basa ba tare da ya saurari ba'asin maganar ba. Sai dai abin takaicin haka yake daga harshensa, yana tijara wai basu ba yarinya su tarbiyya ba, waye waye. Tun tsohon na bashi haƙuri har ya fara hasala. "To yanzu dai ranka ya daɗe, me mafita?" "Mafita ya rage naku, ni na riga na yanke hukunci, kuma na ce in ta fita a bakin aurenta, kuma ta fita ɗin, kaga ban da bakin magana, ta saku." Rinsa ido babai cikin damuwa, amma ya ce, "To shikenan, Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi."
Ko amsa sa bai yi ba, ya sa takalminsa ya fice. Bayan kwana 20 Iya Talatu tana nutse a gidansu tana zaman idda, sai ga sako daga wajen sarki ta zo ta kwashe kayanta, yana buƙatar ɗakin zai saka amarya Zuli Madam. Abun bai bata mamaki ba, tunda Zuli dama kowa ya san ta zama ƙwararriyar 'yar duniya, don haka tana mata fatan aure ya natsa ta, ta aika aka kwashe mata kayanta, ta zo ta nafa'a a gaban iyayenta. Wannan kenan. Inna Abu ko ba ta da zaɓi sai na zama a gidan Ummu Jafar, tunda dama barikin bata iya shi ba, kuma zaman ƙauye tana jin tafi ƙarfinsa, don haka ta zauna tare da ‘yarta tunda mijinta ba mazauni ba ne, amma fa kullum tana aikin faɗa da jikokinta da masu aikin gida. A bakin Ummu Jafar ta ji haihuwar Nuratu, kuma Ummu Jafar ta wuto Japan wajen su Nuratu tabbar Inna Abu da yara. Fauza har ga Allah ta yi niyyar yafewa Ahmad zunubin da ya aikata, duk da tana jin haushinsa, amma tun da ya zo ya ba ta haƙuri ya kuma fayyace mata yadda aka yi aurensa da Nuratu, sai ta gamsu aure ne ba na shiri ba. To me yasa ka kasa faɗa min ka aure ta? Kuma me yasa ka munafunce ni kuke kwanciya da ita a ɓoye? Kana tunanin zan zama shaiɗaniya ce da zan gina katanga tsakaninka da iyalinka? A'a, ko ɗaya ban shirya plan ɗin tarewa da Nuratu ba. Sai sakamakon tafiya Ingila da kika yi, kika bar ni cikin mugun sha'awa. At that night da kika kira ni, ranar ne komai ya faru. A ranar ma zan iya cewa faɗi na yi mata. Sannan a dare ɗayan ta samu shigar cikin, kuma wallahi ita kanta Nuratu bata san ni ɗin mijinta ba ne sai bayan mun koma Najeriya. Katse sa tai da cewa, sai kuma daga lokacin ka ci gaba da kusantarta ba ko kwabo ko ni kuma ka mai da ni ka tafi. No Fauza, ki saurare ni, ke ma fa kina da laifi. Da a ce kina bani haƙƙina, kina tsaftace makwancina, kina min girki, da ba zan taɓa sha'awar Nuratu ba, bare har abin da ya faru ya faru. A'a, ba abin da ya faru sai alkhairi. Rabon zaka ga kwanka ne a doron duniya, ni kuma Allah ya sani ƙaurace maka da na yi a shimfiɗa ba yin kaina ba ne. Doctor's order ne, saboda ni ma ina son in baka ɗa. Shi yasa nake sa maganin da ya bani, kuma dokarsa ba sex. Ni na ki faɗa maka ne kar ya zo ka yi juriya ka sa ma ranka in na gama za ka samu yaro wajena, ya zo ba a samu ba. Shi yasa na ki faɗa maka, na fi son in samu cikin sai ka ji daɗi, ka ji dalili. Kuma yanzu ma na gama magani, sai dai kuma am too late ko yanzu, tun daga baby Fuad Allah ya ba mu, ai shi kenan. Ya tausaya mata sosai kuma ya fahimce ta, kowa ya ba ɗan uwansa haƙuri sosai, ta karɓi uzurinsa, amma ta roƙe sa ya fita ya barta ta gama yanke hukuncin ci gaban zamansu ko haƙura da aurensa. A ranar Ahmad yini yayi da zulumin outcome ɗin hirarsu da Fauza, don haka shi kaɗai ya zauna a falo har 10:30 na dare yana kallon TV. Daga nan bai san sanda bacci ɓarawo ya sace shi a wajen ba. Fauza dan bata ringa yi da zuciyarta, wutar kishi na balbararta, ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi nadamar shan maganin hana ɗaukan ciki a rayuwarta. Na'ima ta kira ta a waya ba adadi, amma bata ma sani ba sai wajen ƙarfe 10 dare tana zaune a cikin duhu, idananta sun yi luhu-luhu, sannan ne ta laluba ta ɗauko wayarta ta haska da hasken sikirin ɗin wayar. Ta kunna makunnin wutar lantarki, ta shige toilet ta wanko fuskarta. Ta ɗauro alwara ta fara jelo nafila tana addu'ar Allah ya huce mata zuciyarta, ya ba ta ikon karɓar Nuratu a mazaunin abokiyar zama kuma ƙanwa ba kishiya ba. Ni'ima kamar maiya har 11 saura tana ci gaba da nacin kiranta a waya. Sai sannan ne ta ga hasken yana fita a wayarta, a natse ta shafa addu'arta ta miƙe ta ɗauki wayar. Miss call ɗin Ni'ima ta gani rututu, don haka da sauri ta bi bayan kiran. Da dashashshiyar murya ta ce, "Hello Na'ima, Fauza ba dai har yanzu kuka kike ba, kin kasa tunkararsa ku yi uwar watsi." Na yi Na'ima, kuma Nuratu matarsa ce, an ɗaura masa aure a ƙauye. Ni ce ba su faɗa min ba, so Fuad ba shege ba ne da ubansa. Kan bala'in nan, wannan wani irin cin amana ne? To ke me kika ce, wani mataki kuma kika ɗauka? Me zan yi bacin haƙuri Na'ima? La ilaha illallah, ashe Fauza baki da wayo? Kin san illar karɓar ɗan ƙauye ya waye kuwa? To billahi lazi kin shiga uku. Dan in har baki ɗauki tsatsauran mataki ba, kina kallo za a maishe ki bora a gidanki. Barin ma gata da yaro ta bashi, ke banza sai dai ki ciki kashi, ki musu raino, tai ta haifo masa 'ya'ya, kin zama nani. Rausa yadda kai ta cikin sallamawa, to ni ya zan yi, dole haƙuri shine mafita. Kuma masoyana, in kuna ƙaunata ku yi ta min addu'a Allah ya bani ɗan kaina. Amma yanzu ba lokacin faɗa ba ne, tunda kin ga yarinyar nan ma Nur tsoro na take ji, har yanzu ni ce shugabar gidan in na yi maintaining. Shi kuma gogon fa, ina nufin Ahmad, ba ƙaramin ɗan duniya ba ne, ko baki sani ba. Dole sai kin tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Kai.
Kaina ya kulle, me shawararki? Ajiyar zuciya ta cikin fatan cikar burinta. Ba abin da take so illa ta auri Ahmad ta kori Fauza waje. Ki zo gidana yanzu nan, a zuwan kin yi yaji, sauran filan ɗin ki bar komai a hannuna. Kina ganin hakan mafita ne? Wai ba sanadiya ta kika san Ahmad suna tare da Nur ba? To na fi ki hangen nesa, yanzu ma ki bar ni da shi. Jinjina kai tai, to gani nan zuwa yanzu. Ta kashe wayar tana tauna leɓe. Yanzu zaki faɗo tarko na Fauza, sai na sa mijinki ya tsine ki, na kore wannan matsananciyar soyayyar naku na rashin ganin aibun juna. Da kin zo gidana kin shiga tarko na wallahi. Fauza ɗaga kai tai ta kalli agogo, ƙarfe 11:23 na dare. Jim ta yi cikin fargaba, lalle fa dare yayi, anya ba za ta haƙura sai gobe ba. Kiran Na'ima ta sake yi a waya don ta shaida mata ta fasa zuwa, amma Na'ima tana kallon wayar ta maƙi ɗauka. Shegiya, na san kin sanya tunani ne, amkin fiye da tunaninki. A lokacin da kike lalube a inuwar aure, mu bariki muka fita, to ko da yatsa aka yi magana ma gane. Fauza ganin bata ɗauki wayar ba yasa ta ji kawai gwara ta tafi ɗin, don haka ta haɗa kayanta a ɗan ƙaramin box, ta fito da makullin mota. Ta zo giftawa ta falo ta gan shi kwance a kujera a takure yana bacci. Wani haushinsa ne ya kama ta, kaɗan ma ka so magani ka tara auren mace fiye da ɗaya bayan baka da ƙarfin juriyar riƙe su. Ta da mai gadi ta yi ta sa shi ya buɗe mata gate, bai wani damu ba don ya san tana fita call a asibiti ko cikin dare ne. Sai bayan ya wangale mata gate ne ya lura da ƙaramin akwati da ta fita da shi, ga idanuwarta a kumburi, ma'ana ta sha kuka ta goda Allah. Kamar wawa haka ya saki baki yana kallonta har ta kaɗa kan motar ta fice. Kamar wanda aka mara ya je da gudu ya rufe gate ɗin, sai kuma ya sheƙa falonsu da gudu. Yana shiga ya ga ogan naka yana bacci a takure akan kujera, ko kayan jikinsa bai cire ba. Zuwa jikin kujerar ya yana dukan kujerar ta gefen fuskarsa, yana kiran sunan Ahmad ɗin a ruɗe. Wale Ahmad ya buɗe ido jin muryar Mr. John yana kiransa kamar a mafarki. Cikin muryar bacci ya ce, "John, what is going on?" "Oga, oga, madam fa yanzu nan ta sani na buɗe mata ƙofa ta fice da motarta da akwati kuma kamar ta yi kuka." Neman ɗungurgun baccin da ke idonsa ya rasa, ya yi zumbur ya miƙe. Kai wani irin daƙiƙi ne kai, wani irin wawa ne, me amfanin ɗaukar ka aiki da nai da zaka bar matata ta fice a gida cikin tsohon daren nan? Cikin in'ina ya ce, "Oga, oga, na ga ita likita ce kuma ta saba fita komin dare." Ɗauke sa da mari ya, "Komin dare? Kana nufin matata namiji ne? To bari ka ji, wallahi in wani abu ya faru da matata sai na ɗaure ka." Ɗaukan wayan sai da sauri ya fara kiran ta awa, sai dai ba ta ɗaukan wayar. She is not picking. Kallon sai ba ta ɗaukan wayar. To fa oga, dama kun samu matsala da ita ne? Tsawa ya daka masa, "Shiru!" Duk John ya ɗauke wuta har da sa hannu a baki ya danna bakinsa. "Will you leave my room?" Da sauri ya doshi hanyar ƙofar. Zarya ya fara a falon kafin ya wuce ɗakinsa da sauri ya kwasi key ɗin motarsa, shi ma ya fita neman ta. Washe gari ƙarfe 11 na safe, labarin guduwar Fauza ya daki mazauna gidan. Ahmad ya shiga babban tashin hankali, ya gama kai report wajen 'yan sanda da airport. In an ganta za ta fita a tare ta, don ya san option ɗinta ɗaya ne, ta ce za ta gudu. Yanzu ma duk suna zaune a falon, lauyansa ya kira ya zo gidan. Ummu Jafar ta gama zama speechless saboda rikicin gidan ya fara isar ta. Ta rabka uban tagumi, ita kuwa Nuratu ta saba yaro a kafaɗa sai jijjiga sa take. Lauyan kallon Ahmad ya da ya kasa zama, "Waya aka yi ta fice ne?" Sharaf mai gadin ya tafe magana. "Kawai ina bacci ta leƙo ta windon ɗakina wai in buɗe za ta fita. Ni kuma ban san matsala ba ne, hakan sai na buɗe mata." Ahmad jiya kamar zai fashi da kuka, a harziki ya kalli lauyan nasa. "Look at the person I employed to take care of my wells and sha sha sha. Ka yi haƙuri Ahmad, tunda ba ɓacewa ta yi ba za a ganta. And beside, shi fa mai gadi ne, ba zai iya disrespecting ɗinta ba, ita fa ogansa ce." "To naji, amma ina so ka sani Na'ima is answerable to me. Yarinyar nan shaɗaniya ce, ina zargin matata tana wajenta, don haka yau zan sa a nemo ta, kuma wallahi sai na tura ta gidan yari. Haba, ta fitinin rayuwata." "Ahmad, ka nutsu don Allah, you can show her for just a mere thought. Had it been ka kama ta dumu-dumu ta fice maka da mata ne, then zaka iya komai, amma yanzu zarginta kake kuma ba a haka." "Lawyer, no, I must arrest that Lucy Gate. Ina zarginta da kidnapping ɗin matata. Wallahi ina da hujja fa, daga haɗuwa a mall ta raba ni da farin ciki da nutsuwar zuciyata, daga ƙarshe ta raba ni da matata." "Take it easy, sir. Yanzu dai nutsuwa za ka yi ka bani bayani a nutse. Mu kuma za mu iya aikinmu, in ya kama sai mun gayyato ita Na'imar.
Za mu iya nemo ta duk inda take. Jinjina kai Ahmad zai, "Okay, na gode, barista. Happiness, ku shiga daga ciki, ku kula min da yaro na sosai. Ina gaya miki, rayuwar yaron nan is in great jeopardy." Dakatawa da maganar jin karar ƙofar da takalmi. Duk daukacin ɗakin kallon ƙofar suka yi. Da gudu Fauza ta shigo. Ai kuwa Ahmad ma miƙewa ya nufe ta da gudu ya rungume ta, sai kuka ya ƙwace mata. Tana ba shi haƙuri. Shi ma yana ba ta haƙuri. Duk shiru suka yi. Ita kam Nuratu sun koyar da kai kawai ta yi. Da ƙyar suka rabu, ta ɗago tana kallon yadda duk gidan suka haɗa falon, kuma ta san dole tattaunawa ake a kanta. "Please, I'm sorry, the devil was trying to split our relationship. I almost lose my family. Ku yi haƙuri don Allah. It was a bad friend of mine planet and I obey with a blind eyes. Amma daga yanzu komai zai daidaita. Hakan ba za ta sake faruwa ba, na yi alkawari." Rungume ta yi daɗai yana ɗan bubbuga mata kafaɗa. "Baby, na damu sosai, ka yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba. I learned a lesson. Ban san ina mahaukacin son ka ba sai da naga an gina min gadar zare zan rufta. I love you more, my love. I love you endless, my life." Duk abin ya exciting mutanen da ke cikin ɗakin. A take Nuratu ta fara tafa musu hannu. Fuskar ta ɗauke da fara'a, haka ma sauran 'yan ɗakin suka ɗauki clapping. Su kuma suka runguma juna kamar wani zai ƙwace masa ɗan uwansa. A hankali yake raɗa mata a kunne, "It is okay. Ki nutsi, kin ji? Ba mu labarin mai ya faru. Wannan barista ne na gayyato shi saboda case ɗin nan, so ki bashi bayanin abin da ya faru." Samun waje ta yi ta zauna, ta fara koro musu zance tun daga wayarsu da Na'ima har gayyatar ta gidanta with the intention za ta taya ta maganin Ahmad. Last cikin dare ta ji tana waya, ta zata bacci take, akan za a bata magani ta sha a lemu. Za a gayyato kwarto ya danne ta, sai a kira mijinta ya ganta, daga nan dole zai sake ta. Ita kuma sai Na'iman ta faɗa ma Ahmad cewar salihanci ba yana daga kalar shigar mutum bane. Ga dai matarsa na iskanci da wani a waje, ta gayyato shi gidanta without her consent. Wai dole zai sake ta, ita kuma sai ta shigar da kanta a wajensa ya aure ta. Kuma ta sha alkawarin bayan ta shigo gidan za ta sa ya kori Nuratu da yaronta su ci gaba da rayuwarsu su kaɗai. A nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba. Masu sauraro, muna godiya.